Wannan bidiyon zai kawo muku bayani akan Turkiyya Burslari Scholarship, wato scholarship wanda ƙasar Turkey take bayarwa da kuma yadda za ka cika wannan scholarship ɗin. Kamar yadda muka faɗa a wannan bidiyon, za mu yi bayani akan Turkish Burslari Scholarship, wato scholarship wanda ƙasar Turkey take bayarwa da kuma yadda mutum zai cika wannan scholarship ɗin. Shi Turkiyya Burslari Scholarship, ƙasar Turkey ne take bayarwa ɗaliban da suke neman gurbin karatu a ƙasar Turkey, wanda idan ta ba su wannan scholarship ɗin, scholarship ɗin zai yi covering na tuition fee nasu da kuma return flight ticket nasu da kuma health insurance da kuma accommodation. Wannan shine abubuwan da wannan scholarship ɗin zai kunsa. Idan muka duba detail benefit na wannan scholarship ɗin, za mu gani wannan scholarship ɗin zai covering na duka kuɗin makarantanka idan an selecting na mutum bayan ya gama filling na wannan scholarship ɗin, idan an zaɓe shi. Wato abu na farko shine wannan scholarship ɗin zai covering mishi duka kuɗin makarantansa kama daga farawa zuwa karewa. Sannan abu na biyu, scholarship ɗin zai covering mishi gurin kwana, wato zai samar mishi da gurin kwana. Sai kuma abu na gaba, wannan scholarship ɗin zai providing mishi return flight ticket, wato tikiti na jirgi na komowa gida bayan ya gama program nasa. Sannan abu na huɗu shine health insurance. Za ka samu health insurance ƙarƙashin wannan scholarship ɗin. Sai kuma za a ringa baka kuɗin da za ka sa aljihunka wanda ake cema monthly stipend, wato duk wata mutumin da aka sami aka selecting nasa a ƙarƙashin wannan scholarship ɗin, idan ya taho a matsayin mai karatun digiri na farko, za a ringa bashi wato Turkish lira 1,000 a kowane wata. Mutumin da ke karatun masters kuma shi za a bashi 1,400 Turkish lira a kowane wata. Mutumin da ke karatun PhD kuma shi za a bashi 1,800 Turkish lira a kowane wata. Sai kuma wayanda aka zaɓe su a wani programs na research. So akwai programs da na research kuma su musamman idan an select na mutum, za a ringa bashi wato 4,000 na Turkish lira a kowane wata. So wannan shine detailed benefit na wannan scholarship ɗin. Idan kuma muka duba wato eligibility criteria, cancantan wannan scholarship ɗin ga wanda ke application, ga wanda ke applying na wannan scholarship ɗin, za mu gani kamar haka. Abu na farko, wannan scholarship ɗin yana buƙatar mutum ya zama ya yi karatunsa na baya a either ko Turanci ko kuwa Turkish. Ya zama kenan certificate naka na karatunka ya zama ko dai a Turkish ko kuwa a English. Shine abu na farko. Idan muka duba ƙasashen da ake ba su wannan scholarship ɗin, za mu gani nationality an bawa duka ƙasashe. So duka ko ina kake a duniya za ka iya applying na wannan scholarship ɗin, za a karɓe ka. Illa mutanen ƙasan Turkey ne su ne ba a karɓan su a cikin wannan scholarship ɗin, da kuma wanda aka ƙwace a citizenship nasa na Turkey, shine mutumin da ba zai iya applying na wannan scholarship ɗin ba. Sai kuma idan muka duba academic achievement na requirement a cikin wannan scholarship ɗin, wato suna buƙatar mutumin da ke son karatun bachelor ya zama yana da minimum 70% na academic achievement. Mutumin da ke karatun masters kuma, shi kuma ana buƙatan minimum ya zama ya samu 75%. Sai mutumin da ke karatun doctora ko PhD, shi ma 75% minimum academic achievement. Sai mutumin da ke son karatun health ko kuwa medical line, shi kuma ana buƙatan ya zama ya samu minimum 90% na academic achievement nasa. Wayannan calculation na academic achievement ɗin wani lokaci yana mutane wahala, amma idan ka san ka riga ka kammala karatunka ko kuwa ka kusan kammala karatunka, baka da matsala, to za ka iya apply na wannan, ba sai ka consider na wannan ba, don ba shine kaɗai iya criteria da suke dubawa wurin selecting na wannan candidate da ya apply na wannan scholarship ɗin ba. Sai kuma idan muka duba abu na gaba shine suna considering na age limit. Wato mutumin da ke karatun undergraduate, kana neman karatun undergraduate, to ya zama akalla kana kasa da shekara 21. Wato mutumin da ke da shekaru sama da 21, to ba za a iya karɓansa a cikin undergraduate program ƙarƙashin wannan scholarship ɗin ba. Sai kuma mutumin da ke son karatun masters, shi kuma ana buƙatar ya zama akalla yana da shekaru kasa da 30. Haka doctora, mutumin da ke son karatun PhD, shi kuma ana son ya zama akalla kasa da shekara 35. Wannan shine shekarun da suka saka game da eligibility criteria, wato sai ka cancanci wannan scholarship ɗin kamin a baka. To wannan suna ɗaya daga cikin mizani da suke gwadawa wurin duba mutumin da ya cancanta cikin wannan scholarship ɗin ko kuwa. Idan kuma muka duba kwasa-kwasan da wannan scholarship ɗin take bayarwa a cikin makarantu, za mu gani ta yi considering kwasa-kwasan da ake yi a ƙasar Turkey gaba ɗaya. Wato kwasa-kwasai wanda ya kama daga biotechnology da kuma engineering fields da kuma biochemistry da kuma biology da kuma physics da kuma food science da kuma mathematics da kuma medicine, duka ana offering a cikin universities wanda suke ƙarƙashin wannan scholarship din, wanda idan mutum ya yi applying na wannan zai iya samu. So akwai kwasa-kwasai har kusan guda 1,000 wanda wannan kasan Turkey take offering a wide range kenan. So idan mutum yana so ya ga wannan kwasa-kwasan domin ya yi selecting ɗaya daga cikinsu, zai samu link a ƙarƙashin wannan video ɗin, sai clicking a kai, zai duba kwasa-kwasan da ake offering a can wanda za a iya bashi ƙarƙashin wannan scholarship ɗin. Sai kuma idan muka duba yadda ake applying na wannan scholarship ɗin, za mu gani wannan scholarship ɗin kuma ana applying ne completely online, wanda kenan babu wani processing fee ko babu wani charging fee da za a karɓa, wato completely kyauta, kuma dukansu online ne ake yi. So kuma wannan scholarship din ana buɗe ta ne a sabon shekara, ma'ana misali ana fara buɗe ta ne daga January zuwa kuma February ake rufewa. To a wannan shekaran kuma an buɗe a January 10, sannan kuma ana expecting za su yi closing kamar yadda suka faɗa cikin wannan website nasu, za su rufe ne a February 20 kuma. So wannan shine range na budewa da kuma rufe wannan scholarship din. So idan mutum ya shirya ma wannan application cika wannan scholarship din, zai bi steps kamar haka. Abu na farko shine zaka tafi kai tsaye zuwa official website na wannan scholarship din, shine www.turkiyeburslari.gov.tr, kamar yadda kuke gani na highlight nan, kuma akwai link a ƙarƙashin wannan video din. Mutum zai je kai tsaye sai ya creating na account a cikin wannan website din. Idan ya gama creating na account, abu na biyu da zai yi shine zai yi filling na application slot da yake a can. So zai ga abubuwan da ake nema, misali necessary personal da kuma academic detail nasa, za a tambaya cikin wannan portal ɗin, sai ya ciccika su. Sai kuma akwai inda za a tambaye ka ka yi submitting takardun makarantunka. To idan ka to a cikin wannan requirement ɗin, akwai wayansu takardu masu muhimmi wanda ake son mutum ya zama ya yi ready da su kamin ya fara application na wannan scholarship ɗin. Abu na farko, za a buƙaci national ID card naka ko kuwa international passport idan kana da shi. Abu na biyu kuma na buƙatar recent photograph naka, wato hotonka wanda ka ɗauke shi akalla bai wuce wata 6 ba da ɗaukansa. Sai kuma national exam score, wato ga mutanen da ba su da international English exam qualification. So akwai makarantun da suna bukatan international English exam score, wato idan mutum bai da wannan zai iya submitting na national exam score nasa a matsayin wannan international qualification certificate din. So mutumin da ke kasan Najeriya zai iya applying da WAEC ko NECOnsa a wannan slot din, sai ya replacing na international English exam score. Sai kuma akwai requirement na academic transcript da kuma diplomas. So mutum idan yana applying na PhD ne ko kuwa yana applying na masters, shi dole za a buƙaci transcript na degree nasa na farko. So dole ne mutum sai ya yi preparing na wannan. Sai kuma diplomat ko kuwa diplomas, shine asalin certificate na graduation naka, shi ma ana bukatansa, amma transcript ɗin shine mafi ƙarfi da ake lura, saboda wani lokaci ba lalle ba ne su yi considering na certificate ɗin. So abu na gaba kuma sai research proposal. Ga mutanen da ke son karatun PhD, dole ne mutum sai ya yi research proposal ya tura a cikin wannan application portal ɗin. So wayannan su ne abubuwa da ke muhimmi mutum ya zama ya tanade su kamin ya fara application na wannan scholarship ɗin.
So idan ka riga ka shirya ma wannan, kamin mu shiga in nuna muku yadda za ku fara wannan filling na wannan application ɗin, idan kana son ka samu videos game da scholarship wanda suke a duniya, za ka yi clicking subscribe a wannan channel ɗin da kuma clicking na notification button, wanda duk lokacin da aka ɗora wani sabon video game da wani scholarship za ka samu bayani. So idan muka shiga website na registration na wannan scholarship ɗin, kamar yadda kuke gani na buɗe tab nawa yanzu, shine wannan turkiyeburslari.gov.tr. So za ku gani zai nuna muku page ɗin kamar haka. So mutum sai ya taho kai tsaye ya danna wannan inda aka saka register. Idan ya clicking na register, zai kawo shi wannan page ɗin. Sai mutum ya yi filling na detail information nasa nan, kama daga suna zuwa gender zuwa date of birth da kuma nationality sa da kuma email nasa. Sannan ya taho ya yi clicking na I approve. Idan ya yi clicking na I approve, sai ya clicking na wannan save ɗin. To idan ya yi save ɗin wannan, yanzu application farkon phase ɗin ya riga ya gama. Za su tura mishi wato email a cikin email da ya saka a cikin wannan form ɗin. So idan ya je wannan email ɗin, zai containing wani link wanda zai kawo mutum wannan site ɗin again, sai ya login. Da zarar mutum ya yi login, zai sami wato cikin portal ɗin kamar haka. A wannan gefen za ku gani an fara jeranta wayansu abubuwa kamar haka, kamar personal information, family information da kuma contact information. So shine inda za ka cika ta wayannan bayanan duka wanda ake nema a gare ka. Daga ciki shine kamar academic qualification. Nan ne za ka yi uploading na takardunka na makaranta da sauransu, dukansu za ka same su a nan. So abubuwan kamar yadda kowane cikin scholarship idan ka shiga, akwai inda za a nuna maka ka yi submitting na kaza, ka yi ka rubuta kaza, ka yi upload na kaza. Wannan shine inda ake yin su gaba ɗaya. To sai kuma abu na ƙarshe, za ka shiga my application. Sai ka shiga, za ka samu inda aka sa scholarship ɗin, sai ka clicking application naka, sai ka yi selecting na makarantar da kake so da kuma course da kake so, sai ka danna submit. Da zaran ka yi submitting na application naka, yanzu ka gama da cika wannan scholarship ɗin. Sai ka jira har sun turo maka wato message a email naka, ko dai ya zama message ne na shortlisting naka, ko dai ya zama message na congratulation naka, an baka wannan scholarship ɗin, ko wani message makamantan haka. So wannan shine detail bayani game da yadda mutum zai yi applying na wannan scholarship na Burslari da kuma menene asalin wannan Turkish Burslari da kuma benefit nasa. Thank you.